Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Sannan a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Marvel. A yau dai mun kawo muku jaruman Kannywood mata waɗanda suka kafa tarihi a cikin masana'antar. Lallai babu shakka masana'antar Kannywood masana'anta ce da take kunshe da maza da mata. So a yau mun zaƙulo muku mata waɗanda suka kafa tarihi a cikin masana'antar Kannywood, wanda in dai har kun biyo mu tun daga farko har zuwa ƙarshen wannan bidiyo, za ku ga waɗannan mata ne waɗannan, wanda za mu fara tun daga kan ta farko har zuwa ta ƙarshe. Saboda haka kar ku manta ku danna mana subscribing, sannan idan bidiyon nan ya burge ku, ku danna mana liking, haka zalika ku yi mana share. Mu shiga cikin bidiyon. Jaruma ta farko ita ce Rahama Ibrahim, wadda an fi saninta da suna Rahama Sadau. Jaruma ce a cikin masana'antar Nollywood, haka zalika jaruma ce a Kannywood, sannan kuma jaruma ce a Bollywood. An haife ta ne a 7 ga watan Disamba shekara ta 1993 a jihar Kaduna. Tun tana firamare take wato harkar rawa. Ta taso tana son harkar entertainment. Kuma ta zo masana'antar Kannywood ne a shekara ta 2013. Fim ɗinta na farko da ta taɓa yi a cikin wannan masana'anta shi ake wa laƙabi da suna Gani ga Wane. Tarihin da ta kafa kuwa shine jaruma ce ta farko da ta fara zuwa masana'antar India, wato Bollywood, kuma aka saka ta a fim. Lallai babu shakka kaf masana'antar Kannywood babu wata jaruma da ta kafa irin wannan tarihi da Rahama Sadau ta kafa. Lallai abin a jinjina mata ne, sannan abin a sara mata ne. Sai kuma jaruma ta gaba wanda ita ma ta kafa tarihi. Ita aka fi sani da suna Hajara Usman. Hajara Usman jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood, wanda uwa ce a cikin masana'antar Kannywood ɗin. A hirar da aka yi da ita, ta bayyana cewa ta kwashe sama da shekaru 36 a cikin masana'antar Kannywood ana fafatawa da ita. Ta yi fina-finai da dama irin su Rigar Mutunci, Sa'a, Zaman Gida, Yammaci, Zuwa da Kai, Tsuntuwa, Zatona da dai sauran fina-finan da ta yi. Tarihin da ta kafa shine an ayyana cewa ta fito a matsayin mahaifiyar kowane jarumi da ke masana'antar Kannywood. Ma'ana dai duk wani jarumi da yake fitowa a matsayin uba a Kannywood, to Hajara Usman tabbas ta taɓa fitowa a matsayin mahaifiyarsa. Wannan shine tarihin da ta kafa a cikin masana'antar Kannywood, wanda ita ma lallai babu shakka abin a jinjina mata ne. Sai kuma jaruma ta gaba wanda ita ma ta kafa tarihin da babu wanda ya taɓa kafawa, ita ce Jamila Umar, an fi saninta da suna Jamila na Kudu. An haife ta ne a 10 ga watan Agusta shekara ta 1985. An haife ta ne a unguwar Magana Gumau da ke Toro Local Government, wato Bauchi, Najeriya. Ta shigo masana'antar Kannywood tun a shekara ta 2002, sannan ta fara da fim ɗin Jamila da Jamilu wanda Aminu Saira ya yi directing. Jamila na Kudu dai ta yi fina-finai da dama irin su Hindu, Siɓilliya da Subulluwa, Jani Jani, Aska Tara, Mai Dalilin Aure, Haske, Wani Gari, Halisa. Lallai babu shakka Jamila na Kudu ta kasance talented actress, wato jaruma da take da hazaƙa. Tarihin da ta kafa shine tana iya acting ɗin kowane irin character da aka bata. Ta yi karaktan da ta fito a Wanzami, haka zalika ta yi karaktan da ta taɓa fitowa a Mai Tuƙa a Daidaita Sahu. Sannan kaf masana'antar Kannywood babu wanda ya iya acting ɗin kuka kamar yadda take yi. Wannan shine dalilin da ya sa ta karɓi wannan kambu na jarumar da ta kafa tarihi tun daga farkon Kannywood har zuwa yanzu. Sai kuma jaruma ta gaba, wato Firdausi Yahaya, ita aka fi sani da suna Zainab a cikin ƙayataccen shirin nan na Labarina. An haife ta ne a shekara ta 1990, wato a jihar Sokoto da ke Najeriya. Jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood wanda za mu iya cewa bata kwashe shekaru da suka kai guda biyu ba a cikin masana'antar. Wanda a yanzu haka kusan duk wani series da ake haskawa a nan arewacin Najeriya, yawanci sai ka ganta a ciki. Sannan a yanzu haka Firdausi Yahaya tana da masoya masu matuƙar Wato yawan gaske. An hasko fuskar Firdausi Yahaya ne so ɗaya kawai a cikin ƙayataccen shirin nan na Labarina, amma tun daga nan aka fara sata a cikin sauran fina-finan Hausa da ake haskawa a nan arewacin Najeriya. Tabbas abin da jarumar ta yi abu ne na kafa tarihi, duba da ganin cewa babu wata jaruma ko jarumi da ya taɓa wato suna kamar yadda ta yi a sanadiyar fim ɗaya, sannan a scene ɗaya, kuma an kashe ta ma a cikin fim ɗin, amma duk da haka sai da ta yi suna ta zamo number one. Lalle babu shakka wannan abin a jinjina mata ne a cikin kaf list ɗin jerin matan da muka kawo a yau. Sai kuma jaruma ta gaba, wato Maryam Ado Muhammad, wanda ita aka fi sani da suna Maryam Booth. An haifi Maryam Booth ne a wato 28 ga watan Oktoba shekara ta 1993, sannan jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood. Haka zalika jaruma ce a cikin masana'antar Nollywood. Tana ɗaya daga cikin jarumai masu ƙananun shekaru da suka fara shahara. Sannan a yanzu haka Maryam Booth ta fi yin fina-finanta a ƙarƙashin kamfanin FKD, wato kamfanin Sarki Ali Nuhu. Maryam Booth ko ta yi fina-finai da suka haɗa da irin su Dijangala, Karki Manta da Ni, Alaƙa, wato wanda Sarki Ali Nuhu yake haskawa kenan a yanzu, da kuma dai sauransu. Ta fara fim ne tun tana ƙaramar yarinya, tun tana da shekara 8 a duniya, wanda za mu iya cewa ita ma wato mahaifiyarta ta kasance jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood kafin Allah ya mata rasuwa, wadda ita aka fi sani da suna Zainab Booth. Lalle babu shakka Maryam Booth ita ce jaruma ta farko da tun tana da ƙananun shekaru, tana ƙaramar yarinya, ta fara fitowa a cikin fina-finai, kuma har yanzu ana damawa da ita. Kuma a yanzu haka Maryam Booth ta mallaki abin da ba a tunani, domin tana da kuɗaɗe, tana da manya-manyan gidaje, haka zalika kuma tana da manya-manyan motoci da take hawa. Tabbas ana bata tallace-tallace a cikin masana'antar Kannywood, kuma idan har ka je ka bibiyi shafinta na Instagram, a nan za ka fahimci yanayin adadin masoyan da take da su. Tana da masoya bila adadin da suke bibiyarta, kuma a kowane lokaci suke matuƙar son su ga ta yi posting. Kuma lallai babu shakka ita ma ba ta lafawa wajen posting ɗin zafafan hotuna. Tabbas, tabbas Maryam Booth ta kafa tarihi, duba da babu wata jaruma da ta taɓa fara fim da ƙananun shekaru irin nata a kaf masana'antar Kannywood. Ba a taɓa yi ba. Akwai jarumai mata da dama da suka shigo masana'antar Kannywood da tun suna da ƙananun shekaru, amma lallai babu shakka babu wanda ta taɓa shigowa a yanayin shekarun da Maryam Booth take da shi. To masu kallon mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, a ganin ku a cikin wayannan jarumai mata da muka kawo muku wayanda suka taɓa kafa tarihi a cikin masana'antar Kannywood, wacce ce wato tarihin da ta kafa ya fi burge ku a cikin wayannan mata? Kar ku manta dai ta farko da muka zo da ita ita ce wato Rahama Sadau, wanda cikakken sunanta shine Rahama Ibrahim. Sannan ta biyu ita ce Hajara Usman, wanda ita tana fitowa ne a matsayin mahaifiya. Sannan sai ta uku ita ce Jamila Umar, wato Jamila na Kudu kenan. Sannan na huɗu ita ce Firdausi Yahaya. Haka zalika ta biyar ita ce Maryam Ado Muhammad, wadda aka fi sani da suna Maryam Booth. Wannan kaɗan kenan. Wannan bidiyon na mata ne, wanda in dai har kun ci gaba da bibiyan mu, insha Allah za mu kawo muku na maza su ma irin bajintar da suka yi da kuma tarihin da suka kafa a masana'antar Kannywood. Sai ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sababbin bidiyon mu. Kar dai ku manta ku danna mana subscribing, sannan idan bidiyon nan ya burge ku, ku danna mana liking, haka zalika ku yi mana share, sannan kuma ku faɗa mana ra'ayinku game da wannan bidiyo namu na yau a comment section. Muna matuƙar godiya da kalar gudunmawar da kuke bamu. Arewa Marvel taku ce, sai mun ƙara jamewa da ku a cikin wani sabon bidiyon namu, sannan a cikin wannan tasha mai albarka.